Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Allah ya ƙara dawo da mu yau ma kamar haka. To dama mun gaya muku muna da karatuttuka waɗanda suke jiran mu, ga su nan bila adadin, sun fi guda 1000. Waɗanda duk muna so mu yi su ne a bisa ƙaddarawa ta wahalhalu da mutane suke ciki don neman mafita, domin samun mafita akan wannan masifa da gwamnati ta sanadiyyar mutane suka shiga ciki. To za mu fara wannan haruffa farko. Dama haruffan mu muna da su bakwai bakwai sau bakwai sau huɗu. Akwai na gabas, akwai na yamma, akwai na arewa. Kuma kowanne harafi dole zai kasance a cikin gabas ko a cikin yamma ko a kudu ko a arewa. Kamar yadda duk dai idan kana da suna zai ɗauki haruffan nan cikin guda huɗu, ko dai ya kasance na gabas, ko ya kasance na yamma, ko kuma ya kasance dai na arewa. So waɗannan abubuwa namu duka dama mun ce kowa akwai dalilan da suke jawo masa matsala a cikin sunansa. Haka kuma akwai abubuwan da suke jawo masa samu a cikin sunansa. Akwai kuma abubuwan da suke yi masa causing ɗin shiga damuwa a cikin sunansa. Haka kuma akwai abubuwa waɗanda idan ka riƙe su a cikin sunanka, za ka iya samun mafita a cikin kowanne al'amari naka, domin tsanani ya kai tsanani. Akwai wanda yakan iya shekara yana addu'a guda ɗaya, ya ga bai ga canji ba, ya sa mutane, ya ga bai ga canji ba, ya sa malamai. Dan uwana, ka yi tambaya. Ai shi Allah ya ce anni fa inni qaribun. Lokacin da kake amsa, lokacin da kake kiran Allah, to yana kusa da kai kuma yana amsawa. To idan ka ga addu'an ka bata tafiya, sai ka binciki kanka daga ina ne matsalan take faruwa. Saboda haka wannan takaitaccen bayani, haka kan kasuwancinka, haka kan auratayyanka, haka kan nomanka, haka kan wai me yake jawowa ma ana yin asara ne. To sai muka fara, kafin mu kai ga fitar da sunayen Allah akan kowanne harafi, sai muka ce bari mu fara daga wannan ƙasa tamu Nigeria. To muna so mu yi misali akan ƙasashe guda biyu, muna da Niger, muna da Nigeria. To amma za mu bari misalin na Niger tunda ba ƙasanmu ba ne, za mu yi shi daga baya. Sai mu fara daga kan Nigeria. Muna da haruffa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. To waɗannan haruffa da muke da su sai ya kasance haruffa ne mabambanta. Muna da nari, muna da farkon harafinmu, muna da turabi ƙwaya ɗaya, biyu, uku, huɗu. To muna da menene? Muna da hawa'i guda ɗaya, muna da ma'i guda ɗaya, muna da hawa'i, muna da nari ƙwaya ɗaya. Sai suka haɗu suka ba da haruffa guda nawa? Guda bakwai. To a cikin wannan haruffa a kowane in ana buƙata ne ƙasan ta gyaru, za a iya tasarifi da wannan harafi kuma Allah zai gyara ta. Haka kuma ana son ƙasar ta ɓaci ne, to haka kuma wannan harafin akwai inda za a yi tasarifi da shi kuma ƙasar za ta hargitse. Haka kuma idan ana buƙatar mutanen ƙasan su sha wahala, akwai yanda cikin waɗannan haruffan idan aka ɗauki ɗabi'arsu aka ce ita za a dinga amfani, to dole mutanen ƙasar za su kasance su ne masu shan wahala. Haka kuma a haruffan akwai waɗanda in ɗabi'arsu ta rinjaya, to talakawan ƙasar ne za su dinga shan daɗi, amma kuma masu kuɗin ƙasar suna ganin gallaza musu ake. Misali mu fara kamar da ƙasar Libya. Kaga sun taɓa yin wani shugaban ƙasa wanda yake mai alfarma, mai ƙoƙarin ya kiyaye haƙƙinsu, da ba su gane ba, da Allah ya anshe su, ai kaga yanzu sun gane kuskurensu kuma sun fahimci ina aka sa gaba. To saboda haka waɗannan suna ta wannan ƙasa tamu da muka sa Nigeria, so haruffan da suka yi rinjaye mun sami hawa, mun samu turabi ne, muna da turabi ƙwaya huɗu. To wannan turabi a cikin daraja ta harurrufa yana da daraja ta nawa? Yana da daraja ta huɗu. To saboda haka yana da daraja ta huɗu. To ita wannan daraja ta huɗu, sai muka samu kuma shi hawa'i yana da daraja ta nawa? Ta ɗaya. Shi kuma ya zo mana a harafi na nawa? Na uku. Harafi na biyar harafi ne na ma'i, shi kuma ya zo mana a harafi na biyar. Ƙarshen dai harufa sai ya bamu adadin nari. Nari kuma sai ya zama shi ne wanda ya kasance ya fi kowanne yawan daraja. To yanzu abin da za mu fara ɗauka a nan, sai mu fara misali da ƙasanmu. Tunda abubuwan da suka yi rinjaye turabi ne, To a wannan tafiyan zai kasance masu kuɗin ƙasar ne suke jin daɗi, amma talakawan kuwa za su kasance cikin musifa da azaba da ƙunci da rashin tausayi. Me yasa haka? Harafinmu da ya fara da ya zo gidan kuɗin Najeriya sai ya zama turabi ne. To wannan turabin fa, idan muka ɗauko shi muka mai da shi cikin ayoyi na Alƙur'ani, za mu iya ɗauko shi daga ya hayyu ya ƙayyumu. To saboda haka wannan arzikin wannan ƙasar tamu ba zai taɓa ƙarewa ba. To amma sakamakon mun samu wani harafi na uku, shi kuma wannan harafi hawa'i ne, kuma ya kasance yana da daraja ta nawa? Ta ɗaya. To lalle wannan ƙasar ba za ta taɓa rabuwa da azzaluman manyan ƙasa ba. Wannan ƙasar ta masu wanda suke cewa da in Mahadi ya bayyana. To zalunci dai na ƙasa, a zalunci talakan ƙasa, a kwashe kuɗin shi, a je a yi wata dubara, a sai motoci, a sai jiragen ruwa, a kafa manya-manyan ƙasashe na duniya, a ta kai musu ziyaru. Masu kuɗin burinsu 'yan kasuwan su je su zauna ga su ga masu kuɗin duniya, burinsu a ce ga su ga su Bill Gates, ga su wane ne. To duka burinsu zai zama su ma ba burinsu ya za su taimaki kawunansu ko rayuwarsu ba, zai kasance burace-burace ne, saboda zuciyar ƙasar hawa'i ne. Kuma hawa'in ya kasance yana da mafi girman daraja, in banda narin farko da muka samu, to hawa'in babu mai wanda ya ɗauka daraja a kusa irin shi, saboda shi turabin muna da shi daraja ta huɗu ne. Shi ko wannan na hawa'i zuciyar ƙasar ce, sai da haka hawa'i ne duk abin da ƙasar ta tatso a lalace zai dinga tafiya a ɗaiɗaice. Sai da haka za a dinga fitar da dukiyar wannan ƙasa ta hanyar da bata kamata ba. Sannan gidan da ya kamata a samu nan ne jasadin ƙasar, ruhin ƙasan, inda ya zamanto talakawa da kowa yana zaune, sai ya zama tauraro ne wanda ya zamanto na ƙunci. Sai da haka babu yadda za a yi talakawan Najeriya a yanzu da gaggawa su ce suna buƙatar sauƙi daga gurin shugabanni ko tausayi ko adalci, babu shi. Sai da haka abin daga ƙasar ya ɗauko, sai dai mu zo mu haɗu mu yi kanmu ƙiyamar lele, mu haɗu mu koma ga Allah da roƙon Allah a masallatai da addu'o'i da neman mafita. Idan Allah ya ga dama sai ɗan tausaya mana, sai mu ɗan dinga samun sauƙi. Wasunsu in sun ɗan tsungulo za su ɗan dinga taimakawa suna raba wasu, dama akwai wannan. Amma mafiya yawa majority dole wannan ƙasar ta kafa akan zalunci, kuma akan haka za ta ci gaba da tafiya. Saboda waɗannan harufa mun gaya muku abubuwan da suke ɗamfara a jikinsu ya wuce ƙwaya 1000, amma za mu dinga reriyo sai da kowanne ɗan adam a cikin sunansa akwai abin da yake bashi matsala, akwai kuma abin da yake jawo mishi rahama, akwai kuma abin da yake ma'ana rahama samun sauƙi, akwai kuma abin da yake shigar da shi cikin kunci. Mun ɗauka daga wannan ƙasa tamu za mu fara misalai kan sunan kowa. Saboda haka wannan jikin jasadin kowa akwai wannan abubuwan, akwai cikin harufan kowa akwai abin da yake ɗamfare. In zai suna, in zai roƙi Allah yana neman biyan buƙata, da shi ya kamata ya yi. In zai kasuwanci, da shi ya kamata ya yi. In zai aure, da shi ya kamata ya yi. Duk wancan aune aune da ake ba babu shi ba, wannan shi muke bari muke shiga cikin ruɗin rayuwa da lalacewar jali. Sai da haka wannan harafi tunda har ya zama wanda yake zuciyar ƙasan ya zama hawa'i ne, to kuɗin Najeriya to he dai a same su a banza su ƙare a wofi. Saboda duk abin da ya zama hawa'i ne, iska ɗaukar shi take ta ɗaiɗaita shi nan, ta ɗaiɗaita shi nan, ta ɗaiɗaita shi nan. Saboda haka shi yasa su kansu ba su da nutsuwa. In sun kwashi dukiyar ba su sanya suke da ita ba, me suke da ita ba, kullum cikin musifa su ma suke kamar da talakawan suke. Saboda haka wannan za mu zo mu ci gaba da bayani na harufa. Wannan mun yi shi a taƙaice, briefly, amma shi kanshi daga wannan harafin na farko zuwa wannan alifin ɗin da ya hau na ƙarshe, kowanne in mun ce za mu ɗauki bayanin shi za mu iya yin wata ɗaya muna yi. To amma sakamakon wannan za mu yi ne don mutane su amfana. Za mu bar wannan na ƙasa, za mu dinga misali da sunayen mutane da auratayya da abubuwan da suke causing ɗin zaman lafiya da wanda suke raba zaman lafiya. Za mu zo kan shi insha Allahu daki daki, ku saurare mu.